Me za mu faɗi? Wa amnan, Allah ce kuma ya sanya Makka gurin aminci. Allah ba inda aminci yake sai Makka. Da wannan kawai za ka zo da hawaye ko a zuci ko a ido ko duka biyu. Wai a ce Makka ita ce aka kulle Ka'aba, wai kar a kamu da ciwo. Wai Ka'aba ce za a je a samu ciwo. Wai Ka'aba ce za a je a samu musiba. Wai Ka'aba ce za a je a la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan wa amnan ɗin nan da Allah ya faɗi haka ne ko ba haka ba ne? Cikin kuna akwai mai kokonto? Kuna shakka ba aminci a Makka, a Ka'aba? Yanzu ko nan masallacin da muke ba aminci? Nan wa muka zo bauta mawa? Da muka yi magariba wa muka bauta mawa? Wa muka roƙa? Wa yake ganin mu? Wa yake ba mu? Wa ke kare mu? Wa ya yi mu? Akwai wani ɗan iskan da zai ce shi yake warkar da mu? Jama'a, mu fa musulmi ne, musulunci muke yi. Wa amnan, Allah ya ce wa amnan, da aminci. Ya sanya ta gurin da mutane ke zuwa, kuma ya sanya aminci a wurin da zaman lafiya. Sai aka ce za a je a yi ciwo. Kaji mutum ya zo yana ɗawafi, jama'a maza da mata suna ɗawafi, aka kore su, aka hana su. Wani ya yi ɗawafi na biyu, yana na uku, aka hana shi ya ƙarasa. Wata ma matar alarama Malam Bala Yusuf, ala ƙara masa taimako, matarsa ta yi ɗawafi huɗu, za ta shiga na biyar, aka kore su, aka hana su. Wannan musiba har ina? Wanda ya sanadin wannan malam, wanda ya sanadin wannan malam, wanda ya sanadin wannan malam, wannan al'amari, wallahi tallahi za ka tausaya masa wata rana, in dai ba ya tuba ya dawo ga Allah ba, in ba ya yi nadama ba, in ba ya yi da ya sani ba, in bai yi niyyar ba zai ƙara ba, wallahi Allah ba zai faɗo ba, za a iya faɗa da Allah ba. Wallahu la yuhara, ba a iya faɗa da Allah. Gwamnati ma ta fi ƙarfin ga balle Allah. Ka zo ba sanda a nan gaje, za ka faɗa da soja, sai ai dariya. Wai za ka faɗa da ɗan sanda, ta yaya? Ka yi faɗa da su da mai da haƙori ka cije su ko yaya? Ai wanda Allah ya ɗora shi a kanka ya ɗora shi, ka haƙura. In ya cuce ka, shi da Allah, Allah zai rama maka. In ya yi daidai, shi da Allah, Allah zai ba shi lada. Saboda haka a ce a hana ɗawafi a Makka, wai an ce ana nema muku lafiya wayo da wannan, wai kar ku yi ɗawafi, za ku yi ciwo. An zo an sanya ku kun rurrufe bakinku, kyakkyawan mutum ga ya koma maka kamar ta yara, kamar dodo. Wato wannan kyallar da aka sanya, da suke sanyawa a baki da hanci, shi ne maganin mutuwa. Dan Allah, dan girma Allah, masallaci da wajen masallaci da duniya duka, dan Allah wanda ya san abin da zai hana mutuwa ya gaya mu shi. Akai mai hana mutuwa? Yau in ba ka da lafiya, in aka je ga maganin da za ka sha, in ka sha magani shine warkewa? Magani ne mai warkarwa? Wane ne mai warkarwa?
وإذا مرضت فهو يشفين.
Annabi Ibrahim Khalil Rahman ya ce wai za mu ce ina rashin lafiya fa huwa shifin, shi yake warkar da ni. Wane ne shi? Shine Allah. Waye mai warkarwa? A tablet din da ka sha ko kafinal din.